Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa musulmi, yau Allah ya kamo cibiyar yada addinin musulunci ta Imam Malik kenan a Maiduguri, jihar Borno, domin ci gaba da karanta littafinmu na ɗan adam. Saboda tsabar girmama ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga anan za mu gane cewa zagin mutum yana daga cikin manya-manyan zunubai. Zagin mutum yana daga cikin manya-manyan zunubai. Sai ya ci gaba da cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun: wala tahqiranna, kada ka yadda ka raina shay'an, wani abu. Kada ka yadda ka raina wani abu minal ma'rufi, daga duk wani abu wanda yake shari'a ya yadda da shi, matuƙar bai saba musulunci ba, to kada ka raina wannan abu komai kankantarsa. Kada ka raina shi. Alheri ba a rainawa, ba a raina alheri komai kankantarsa. Wani alheri da za ka raina zai zama shine sanadiyar shiganka aljanna. Wani laifi da za ka raina saboda ƙarancinsa, da Allah zai zama sanadiyar shiganka azabar Allah ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Wa an tukallima akhaka, kada ka raina aikin alheri ko da za ka yi magana da ɗan uwanka. Wa anta, a lokacin da kake magana da shi, munbasitun ilaihi wajhuka, kana mai shimfiɗa fuskarka zuwa gare shi, ma'ana kana murmushi. Inbisatul wajhi shine yin murmushi, shine yi wa ɗan uwanka musulmi murmushi a lokacin da kake masa magana ko lokacin da kake gaisawa da shi. Wannan yana nuna mana tarbiyya ce cewa idan za ka yi magana da ɗan uwanka, kada ka zama kana mai ɗaura fuska, kada ka zama kana cikin abusan ƙamtarira, kada ka ɗaura fuska ga ɗan uwanka musulmi. Wannan ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma wannan mutumin cewa kada ka raina aikin alheri. Idan za ka yi magana da ɗan uwanka, ka saki fuska, ko da ka girme shi, ko da ka yi jika da shi kenan, kamar yadda malamai suka faɗa, ko da ka yi jika da wanda kake magana da shi, kada ka ɗaura fuska ka nuna masa cewa kai babba ne. A'a, ka saki fuska, ka nuna mai kai abokinsa ne, kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake da yara ƙanana, kamar yadda ma'aikin Allah yake da sahabbansa ƙanana irin su Ibnu Abbas, irin su Ibnu Umar, irin su Anas bin Malik. Ka zama shugaba ne, jagora ne na jama'a, ko kuma ka zama ba jagora na jama'a ba, ka zama malami ne, musamman ma ba wanda ya dace ya ɗabbaka wannan abin kamar malami, kamar mai wa'azi. Domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka zo za ka yi mai magana, ba zai tsaya ta gefe yana kallon ka ya waigo ko kuma ya juyar da kansa zuwa wajen ka yi ma magana ba. A'a, zai juyo ne gaba ɗaya da gangan jikinsa ya fuskance ka face to face, abin Turawa suke cewa face to face. Yana kallon ka, kana kallonsa, ko kai fakiri ne, ko miskini ne, ko yaro ƙarami ne, mace ce, ko ma wane ne, manzon Allah zai fuskance ka. A lokacin da ya fuskance ka kuma yana ma murmushi a lokacin da yake ma magana. Shugaban malamai a duniya shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya kamata su kwaikwaye shi shine malami. Amma kai idan ka zama cewa mutum za ka yi mai magana ba za ka fuskance shi ba, da farko zai ɗauka cewa Ka raina shi, baka ɗauke shi a matsayin komai ba, kowa ba. Na farko kuma, idan baka saki fuska ba a lokacin da kake masa magana, zai ɗauka shi ba matsayin ɗan adam yake ba a wajenka. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mana yadda za mu yi ta'amuli da mutane. Idan za a yi irin wannan ta'amuli, wanda ma baya son ka zai zo ya so ka, sai dai mutumin da yake anidi. Mu zama masu sakin fuska, mu zama masu dariya, murmushi, wasa da mutane, mu riƙe kowa daidai wa daida, kowa a bashi matsayinsa. Saboda mafiya yawa 'yan aljanna fakirai ne da masakai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda za ka san fakirai da masakai suna da daraja kenan. Idan ka ga makaranci ko mai huɗuba ko mai karantarwa ko mai karantarwa na addini, ya zama cewa abokan cinsa da shansa, abokan shawararsa, abokan tafiyarsa, abokan hiransa, yawanci a galabiya majiya daɗi ne ko masu mulki ne, fakirai da masakai su ne minority, to akwai matsala cikin karatunsa, akwai matsala cikin rayuwarsa. Amma idan ka ga mutum mai karantarwa ne, malami ne, mafiya yawa waɗanda suke tare da shi abokan hiransa, abokan cinsa, abokan shansa, daidai da shi ne ko ƙasa da shi, fakirai ne, masakai ne, suna sakewa ana ta'amuli kamar an samu gida ne, to insha Allah akwai alheri cikin wannan haɗuwa. Wannan ita ce shine irin majalisar ma'aikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a gane cewa wannan shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai fa wanda ya san shi. Sahabbai sun gaji wannan daga gare shi, abin da ya kama daga Abubakar har zuwa ƙasa khalifofi. Idan wani bako ya zo, sai dai ya ce: "Aina amirukum? Ina shugaban naku ne?" Sai a ce: "Gashi nan." Wani lokacin ma shi shugaban ya fi sauran mutanen da suke binsa, ko shi babban malamin ya fi sauran ma wato jin jiki ta wurin sutura da kuma yanayi. Su ma wayanda suke tare da su sun saki jiki kamar sun samu gidansu ne, kamar sun samu majalisarsu, kamar su suka yi wannan shimfiɗa. Sun koya ne su sahabbai radiyallahu anhum ajma'ina irin wannan rayuwa daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa ba da labari, ina jin ba karatun Riyadus Salihin ba, a karatunmu na martabar sahabbai, cikin ɗabi'a ta Umar yana da tawadu'i, kaskantar da kai. Akwai lokacin da ya fita, lokacin shi yana khalifa Umar bin Khattab, sai ya ga Ubayy bin Ka'ab ya tashi bayan ya karantar da mutane yana tafiya, sai ya ga mutane suna bin bayansa, an rufe shi yana tafiya a gaba. Ya yi maza maza ya zo ya samu Ubay bin Ka'ab, ya tunkuɗe shi, ya yi mai faɗa. Ubay ya ce: "Me za ka yi haka ya Umar?" Ya ce: "A ba ka ganin mutane suna binka, kai kana gaba, kai a matsayinka mai karantarwa?" Ya ce: "Wannan abu da kake yi fitnatun lil matbu'i wa madhillatun littabi'i. Wannan binka da ake fitina ce ga kai da ake bi, kuma kaskanci ne, wulakanci ne ga su waɗanda suke binka." Kun ga wannan magana tana da nauyi, amma gaskiya ce. Mu faɗa kanmu gaskiya, mu binciki rayuwarmu duk kasan nan ko duk na duniya. Mu da muke da'awar sunna, mu da muka zama manya, ko ka zama shugaba jagora na addini, shin wace irin rayuwa muke da mutanenmu? Shin muna ɗabbaka wannan abin da ya sa Umar ya ce fitnatun lil matbu'i, fitina ce ga wanda ake bi? Yau misali, idan na tashi daga karatu, wannan yana bi na, wannan yana bayana, kullum haka, akalla mutum huɗu ko biyar. Sai aka wayi gari da na tashi sai na ga ba ko ɗaya a bayana, ko ban san dalili ba. Karatun gaba da na tashi ban ga ko ɗaya a bayana ba. Tsakani da Allah ku faɗa min gaskiya, ba zan ji wani abu a raina ba? Zan ji wani abu ce me yasa suka banni? Zan ji wani abu. To wannan shine fitnatul lil matbu'i. Sahabbai ba sa so ana bin su, ba sa so. Umar ya ce masa wannan fitina ce. Ta'amuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da mutane na sakin fuska da kaskantar da kai, Ba a kira wasu ba zuwa ga musulunci ba, wannan ta'amulin ne yake janyo su zuwa ga musulunci. Ta'amulin ne, bai raina kowa ba, haka yake ta'amuli da su. Saboda haka mu yi taka tsantsan idan aka ga kurakurai daga almajirai masu bin sunna, da'awar sunna. To idan suna da laifuffuka, idan muka kasa laifuffukan nan gida 10, kashi 8 mu masu wa'azi masu karantarwa ne ba ma kwaɓarsu, mu muke encouraging ɗinsu akan wannan hali. Mu faɗi gaskiya, magana tana da nauyi amma zan faɗe ta. Misali, mun sha karantawa majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka zo aka zauna ana karatu, saboda nutsuwa ko da tsuntsu ne ya zo ya zauna a kansu ba zai firgita ba. Haka ne? To mu auna da namu majalisar, ana cikin karatu idan aka yi caji aka faɗi wani abu, me mutane suke? Allahu Akbar. Har ma yanzu an ƙara da wani abu irin wanda maroƙa suke yi, lai kiyaye ka, lai kare ka, ta kaza kaza, za ka ji wasu. To wannan kabbara daga ina take? In ma Kur'ani ake karantawa cewa aka yi a nutsu, in ma hadisai ne cewa aka yi a nutsu. Illar wannan kuma yau misali aka gayyace ni wurin taro, aka gayyaci Sheikh Muhammad Shugaba Abdurrahman, aka gayyaci Sheikh Muhammad Abdullahi, aka gayyaci Sheikh Baba Gana, dukkan mu aka bawa minti 30 30. Sheikh Muhammad Abdullahi ya fara hawa, ya yi ragargaza, karatu ya yi daɗi, aka yi kabbara, shi ma ya gyara zamansa saboda jin daɗin kabbarar. Sheikh Baba Gana shi ma ya hau, ya yi ragargaza, aka yi kabbara, ya ɗan ji daɗi, ko bai ji ba, wannan dan gyara magana nake faɗa. Sheikh Shugaba Abdurrahman shi ma ya yi kafin ni, ya yi magana, aka yi kabbara, shi ma ya ji daɗi ko ma bai ji ba dai. Ni da na hau minti 30 aka ba su 30 30, ni ma an ban minti 30, na yi minti 25, ba wanda ya ce Allahu Akbar. Ni ma ai sai na yi wata dabarar da zan yi wani abu don in burge, don in samu wannan kabbarar. Idan ba a yi ba har na gama, zan yi tunani in tambayi kai, to me yasa aka yi wa Maman Abdullahi da Malam Bana da shugaba kabbara, ni ba a yi min ba? To wannan shine fitina din. Dole zaka ji wani abu a ranka. Shi yasa sahabbai radiyallahu anhum ajma'ina idan suna ɓoye suna bauta ko a masallaci ko a wani waje, idan ka zo ka gane cewa su ne, in ba sa'a ba za su canza wannan wajen ko za su bar garin. Za su bar garin saboda tsabar ikhlasi. To amma mu yanzu yau ba ma kwaban almajirai, kuma laifinmu ne ba laifin kowa ba. Yau ko magana tawa ga masu wa'azi ne, musamman mu almajirai da malamanmu da kowa da kowa. Zan ba da misali na biyu. Yau wa'azi da za ka yi ko karantarwa da za ka yi, akwai wani abu da ake ce masa ijaza. Me ake nufi da ijaza, Sheikh Muhammad? Ba da dama cewa ka yi karatu certificate, kai ka yi turanci, shi ya yi Hausa, ni kuma da Hausa na tambaya. A nan ni bature ne, a nan akwai bature? To da Hausa muke karatun ai. To ina abin nan ne, abin nan Umar, to a gaida mun shi. To misali ijaza shine ka yi karatu a wajena, ka karanta Riyadus Salihin, ka karanta Mukhtasar Khalil, ka karanta littattafai dai, sai in baka dama cewa kai ɗin nan na baka izini, na baka certificate, ka je ka karantar da Riyadus Salihin amma banda Muktasar. Wane kai kuma ka je ka karantar da Muktasar da Riyadus Salihin, saboda na san ilimin su kuma na san abin da ya dace da su. Sai da haka ake karantarwa. Malamin ka in ya baka izini, ya baka dama, haka ne? To yau misali na sa littafi zan karantar, kowa ya buɗe littafin. Almajirai na mutum guda 20 ne. Zan so a ce duk lokacin da zan yi karatu mutane su cika inda alheri. To ka'ida shine ni mai karantarwa a duk lokacin da naga sabon bako ya zo neman ilimi, zan ce zo, wannan littafi da muke karantawa shi kake son ka yi musharaka? Eh. To sai ka tambaye shi me da me ka karanta, me da me, na karanci kaza, na karanci a'a, Kai ɗin nan ka zo karatuna na abu kaza da muke yi, in dai da littafi ne, amma an sauraro ne za ka yi to ba matsala, amma da alkalami da littafi ka zo lokaci kaza. In ma ya zo da littafi a wannan baka kai nan ba, ga inda za ka yi. Za mu yi wannan ko kuma muna yi? Na fi son zan yi karatu in ga cewa an cika. In ba za a cika ba, ni ina ganin cewa kamar karatun nawa ba karɓaɓɓe ba ne. Ka je masallacin Madina, Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ga wani malami idan ana karatu za a cika, wani malami ko duk bai wuce mutum huɗu biyar ba, wani mutum uku, amma ba su daina karantarwa ba kuma ba su damu ba. Saboda haka dole sai mun canza tafiya, dole mu zama masu tawadu'i, masu sakin fuska ga mutane, masu mu'amala mai kyau, masu ziyartar juna. Yau yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zata yake wa sahabbansa ya ziyarce su har gida, ya zauna ya ci abinci a gidansu, ya kwanta ya huta har ya yi bacci, ya yi alwala, wani lokaci ya yi nafula a gidansu, ko tsohuwa ce, duk talaucin mutum manzon Allah sai ya yi ma bazata. Kuma idan ka gayyace shi cewa malam ya Rasulullah ka zo gidana sallallahu alaihi wasallam, na gayyace ka cin abinci ko walima, wallahi binka zai yi ji, duk talaucin ka duk rashin ka, ya zanto cewa ba abinci a gidanka sai loma uku, wallahi zuwa zai, kuma ya sanya albarka da ikon Allah mutane da yawa su ci. An sha yin irin wannan. To amma mu me muke tsakani da Allah yanzu idan sallah ta zo da ni da ƴan uwana duka ziyartar mu ake ko mu ma muna ziyartar? Eh, muna ziyarta ziyarar, amma wa muke ziyara? Wa muke ziyarta? Na sama da mu. Me yasa ba za mu ziyarci almajiran mu ba? Me yasa ba za mu ziyarci wayanda suke ƙasa da mu ba gwargwadon iyawar mu? Sai mu a hakan ma wani in bai ziyarce ka ba za ka ji wane baya zuwa ziyara. In ajiye cincin ɗina a gefe, in ajiye soyayyen nama, in sun zo kowa ya ci wannan ya abu na mani ba inda zan motsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbansa da wayanda suke karatu a wajensa. Dole ne mu gyara. Yau fa wannan babin fa namu ne, eh namu ne na masu karantarwa. Magana gaskiya a yi ta da wando, in ji yar kwaila. In ba wando magana ba za ta yi ba, ko za ta yi? To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa inna zalika minal ma'rufi, sakin fuska da kaskantar da kai yana daga cikin abin da shari'a ke so. Ai ma tatlubuhu shar'u. Warfa izarak, wannan shine mahallin shahid. Ka daga izarinka, wandonka, ila nisfi saqi, zuwa ga rabin kwabri, rabin kwabri. Amma wannan mustahabi ne fa, kada dan kaji wannan ka je ka ja wandonka ka zo ka kawo shi ƙasa da gwiwa rabin abin nan. Wannan mustahabi ne zuwa kawo nisfu saqi, ba dole ba ne. Za mu zo mu gane. Sai ya ce fa in abaita, idan ka ƙi ɗagawa zuwa ga nisfu saƙi, fa ilal ka'baini, to kada ka yadda ya zo ƙasa da idanun sawu, ya zo daidai idanun sawu. Wa iyaka, na hane ka, wa isbalal izari, kada ka yadda ka ja izarinka wando. Izar dai irin wandon nan da mutanen Indiya da Pakistan suke sawa, wani fari za a gan shi mara nauyi, ko da yadi mai nauyi aka yi shi. Ya ce fa innaha, domin ita hakan nan minal makhila, yana daga cikin ai alkhuyala wa takabbur, yana daga cikin girman kai, jiji da kai, kana jan rigarka a ƙasa ko wando. Wa inna Allah, lalle Allah la yuhibbul makhila, Allah baya son girman kai. Wa in imru'un shatamaka, zan sake ba yi maka nasiha, idan wani mutum ya zarge ka, ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibanta ka, ya dangana ma, shatamaka, ya zage ka, ya kushe ka, wa ayyaraka, nasaba ilaika al'ar aw nasabaka ila al'ar, ya dangana ma wani abin kunya, abin da baka yi ba, ko ya dangana abin kunya zuwa gare ka, ya ce banza mutumin banza, ɓarawo ko mazinaci, bima ya alamu fika, da abin da ya san yana tare da kai na laifi, ko da laifinka ne, fala tu'ayyirhu, kai kada ka aibanta shi, Bima ta'lamu fihi, da abin da kasancewa yana yi na laifi. To amma malamai suka ce idan ka rama daidai wa daida ba kai laifi ba. Mutum ne ya zo ya ce ubanka, kai ma ka ce ubanka, uwarka, kai ma uwarka, shikenan baka da laifi. Amma duk da haka shi yana da laifi. Duk da haka yi albadi'u ne, shi ya fara. Ina fata an gane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai sun kawo wannan hadisin ne, mahallu shahi shine wurin isbal. Amma cikin hadisai da yake musulunci abu ne mai faɗi, akwai abubuwa da yawa. Fa inna ma wabalu zalika alaihi, nauyi zunubin fara zagin nan to yana kansa. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya karɓo wannan fil libasi, wa Tirmizi bi isnadin sahihin, wa qala Tirmizi hadithun hasanun sahihun. Haka nan Imam Ahmad da Abu Dawud. Na'am.
A game da karatu neman ijaza, akan iya samun almajiri waɗanda suke ganin da ɗan karatu su zo su ce, "Malam, muna so ka sa mana littafi kaza." Shi kuma almajirin duk da ya iya koko zai iya ya karantar ko ya sa wannan littafin, sai ya ce da almajirin, "A'a, ku je ku sanar da malami na wani." To ya kuma matsayin haka?
In sun sanar da malam, sanarwa ai wannan ladabi ne, ladabi ne ka koya masa, kai ma kuma da kai haka din malamin zai ji daɗi. Kuma ijaza din akwai directly, akwai indirectly, akwai direct, akwai indirectly ai. Ina fata an gane. Kuma hakan da kai wannan ladabi ne, malamin zai ji daɗi, zai ga cewa ka kimanta karatu da kai a wajensa. Ina fata an gane. Ko da ya yaye ka, zai ga ka kimanta. To amma kuma duk lokacin da ni ka yi karatu a wajena, duk lokacin da ka turo min mutum, sai in ga ba a samun fuska mai kyau, ko kuma kamar in nuna ba na so ko ba na son dai in abin, to nan gaba kar ka turo min. Ana ma magana kawai ka fara, in dai ka kai ga wannan matsayin, in dai ka kai, don akwai direct, akwai indirectly. Ina fata an gane. Saboda ai akan samu daga mutane wani ba zai so a ji muryan wani ba, kasan shedan sai dai muryarsa. Ko da yana son a ji muryan wasu din, baya son muryan wasu su zama sama da muryarsa. Ya fi son a ce shi ne muryarsa a'ala, na sauran ba a abin nan ba. Kuma wannan ba zai kawo ci gaba ga musulunci ba. Yau misali a ce na fara karatu, na fara karantarwa tun wa'azi dai haka tun 19, yaushe ne lokacin da Buhari ya karɓi mulki yana soja? 83 ya karɓi mulki ko?
84.
83, 83 to 4, 84 ba?
84. 84.
To.
First December 31st 83 ya juya mulki, 1st January 84 ya zama shugaban kasa.
Can yawwa. Yawwa, masha Allah.
Ranar Lahadi, 1st January ran Litinin.
Yayi gurna ma diya wana gurzuna cetto gurrono na da ma cetto gurram kai mana bulala gaba ɗayan mu. Barakallahu fik. To yau misali na fara karatu, na fara wa'azi tun 1980, wa'azi dai haka 80, kaga 90, 2000, 2010, 2020, 23, yau shekara 42 wa'azi haka. Ma tafsiri kuma 1998, 2008, 2018, sai ga shekara 4, shekara 24 kenan fara tafsiri. Kaga da jin wannan ai ka san cewa na hau kan shekaru 50 na zauna.
Ka ba ba.
A in an ce ka hau ka zauna, ai ka gama da shi, saura kawai na saman ne kake abin nan. Ban ce na hau kan 60 ba ai, dan ban kai 60 ba, na sani na hau kan 50 na zauna. Yawwa, to wannan yana nunin cewa nan gaba da kyar in samu wayannan shekaru da nake da su yanzu yana da wuya, ban san na Allah ba ko. To na karantar, ina karantarwa tsawon wayannan shekarun, kuma na san na karantar da mutane da yawa. Wani ma zai kwaikwaye ni, wani ma irin usulubi na zai ɗauka, wani ma ya yi karatun. Idan ya zama cewa ni in ba muryata ba, bana son in ji muryan wasu, to idan na zo na mutu bana nan, karatun ba zai tafi ba? Zai tafi. To tun da haka ne, kensa shine tun ina raye In so a ce wasu wanda suka karɓi ilimi, suka samu ilimi daga gare ni, muryarsu ta yi sama. Mutumin kirki mai ikhlasi shine wanda zai so a ce almajirinsa ya fi shi fasahanci, almajirinsa yana ba da ilimin da dabara da hikima da wanda shi ma bayi da ita, domin abin alfahari ne gare ka. Yau na karantar da kai, kaje kana ba da bayani, kana abin nan fiye da nawa da hikima, billahi azim farin ciki zan yi. Wannan zai encouraging ɗin ɗaliban ilimi. Haka wasu wurare suke, ba ƙyashi. Kuma wannan ma sai mun cire a gefe mun ajiye. Akwai fa babban aiki a gabanmu, wallahi akwai babban aiki. Sai mun tashi mun tsaya, mu fidda ananiya, mu zama masu ikhlasi, mutawadi'un, kira zuwa ga hanyar Allah, tarbiyantar da mutane, ba su ilimi, san ci gaban al'umma. Kai kaɗai ba za ka taɓa yin wani abu ba. A idan kai kaɗai za ka yi wani abu, idan ɗanka ya mutu ko matarka ta mutu, ka yi mata wanka kai kaɗai, kamar yadda za ka yi musu wanka kai kaɗai, ka yi jana'izar, kar ka gayyaci mutane, kada a sanar, ka yi kai kaɗai. Za ka yi kai kaɗai? Idan za a yi wani abu naka, ba za ka nemi jama'a ba? Me yasa ba za ka yi kai kaɗai ba? Saboda wannan ɗin yana ma daɗi. To me yasa abin addini na gaba ɗaya ba za a nemi mutane su ma su yi, kai ma kai ba? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ɓuya ma suke yi, ba sa so, sun fi son wasu su yi, sun fi son a ji muryan wasu fiye da nasu, saboda tawalu'i. Suna zaune, idan aka zo aka jefo tambaya ga wannan, yana da masaniya akai, sai ya ce a tambayiwa ne, shi ma ya ce a tambayiwa ne, ya ce a tambayiwa ne, har ya tambayar za ta komo kan shi na farkon. Haka suke. Amma mu kowa yau ya zama al-mufti am, rawan jiki yake a yi mai tambaya, me hukuncin kaza? Haramun ne, ai halal ne, ai haramun ne. Kamar yadda na baku labari satin da ya wuce, na ga wani YouTube, wani malami ne fa, malami ne babba ne, an ɗauke shi babba ne, yana da ilimi da alkyabbansa da komai. Aka tambaye shi me hukuncin mutumin da ya saki matarsa tana da ciki, sai ya ce na ai bata saku ba, ai mace mai ciki ba a sakinta. Malami ne fa, fatawa yake bayarwa, wai mace mai ciki ba a sakinta. Gaba ɗaya ya manta da ayar da take cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata masu ciki karewar iddarsu shine su haihu. Qur'ani ne ya faɗi wannan ƙarara, ga hadisai kuma na kasan kuma suna kabbara. Illar jahilci kenan. Allah ya ƙara mana ikhlasi. Hadisi na 807. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce bainama rajulun yusalli, tsakanin wani mutum yana sallah, musbilan izarahu, yana mai jan wandansa, izarinsa kenan. Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya ce masa idhhab fatawadda, je ka ka mai da alwala, ka je ka mai da alwala. Ibn Qayyim ya ce wannan yana nunin cewa jan sutura zunubi ne. Je kai alwala. Fa dhahaba fatawadda, sai ya tafi yi alwala, summa ja'a, sai ya komo. Fa qala, sai ya ce masa izhab fatawadda, koma je ka je ka sake alwala. Fa qala lahu rajulun ya Rasulullah, sai wani mutum namiji ya ce masa ya ma'aikin Allah, malaka, me faru? Ka ce amartahu, ka umarce shi an ya tawadda, yayi alwala, summa sakata anhu, sannan kuma kai shiru, baka ce masa komai ba, baka ce ga abin da ya bata ma alwala ba, ga abin da kai ba. Qala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu, shi fa ya kasance, kana, ya kasance, yusalli, yana sallah ne, wa huwa, a lokacin yana halin musbilun izarahu, yana mai jan izarinsa, wandansa a ƙasa. Wa inna Allah, lalle Allah, la yaqbalu, baya karɓan salata rajulin musbilin, sallam mutumin da yake jan suturarsa a ƙasa. Rawahu Abu Dawud bi sinadin sahihin ala sharti Muslim. Dan malamai suka ce hasanun lahu shawahid fima akhrajahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Qila da'ifun li'anna fi isnadihi Abu Ja'far wa huwa majhulun. To a nan tambaya, mutum ne yana jan wannansa a ƙasa ko rigarsa ko bunjimarsa, ina hukuncin sallar da ya yi da wannan sutura? Tun da ga mun karanta wannan hadisi, me hukuncinsa?
Akwai sallar samani. Yana da sallah.
Yawwa.
Sai dai naƙisa ce.
Ƙarin bayani muke so.
Shine sai dai naƙisa ce.
Me yasa ta zama na ƙasa ta ina?
Ta wurin lada ko ta wurin sharuɗa ko ta wurin rukunai?
Ta wajen sharuɗa mana.
To idan aka rasa sharaɗi a sallah, sallah tana nan?
Eh.
Faɗa mana, ba mu misali.
Ai sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar din shine ya zama cewa.
Faɗa misali muke so fa, ba dogon bayanin, misalin sharaɗi. Ba akwai shuruɗus sala ba? Ko dai mu wuce dai?
Mu wuce.
To, in ka ce sallar na ƙasakkiya ce, sallar tana nan. Idan mutum ya yi sallah alhali yana jan wandonsa ko rigansa a ƙasa, sallar tana nan, amma yana da zunubin jan wando da ya yi saboda girman kai da takama. Sallar tana nan, zunubinsa daban, sallar daban. Kamar mutumin da ya je ya saci sutura ne, ya sanya wannan sutura, suturar sata, sai ya yi sallah. Zunubin satarsa daban, sallarsa daban. Amma 'yan zahiriya suka ce idan kai sallah da sutura, jikin wannan suturar idan akwai zare ɗaya na haramun, fa salatuka batila, sallaka ɓatacciya ce. Amma wannan magana ba karɓaɓɓiya ba ce. Ina fata an gane. Kamar mutumin da ya yi sallah ne, rigarsa, suturarsa gaba ɗaya cike da hotuna, hotunan dabbobi ko hotunan 'yan adam. Sallar karɓaɓɓiya ce, amma zunubinsa na wannan kuma daban ne. Ina fata an gane. Kamar ba gaira ba dalili, ba wata larura ba, kawai ka shiga cikin coci ka yi sallah, sallan farilla, ga gumaka ga hotuna, ba larura, kawai ka yi sallah. Sallah tana nan, amma laifinka na yin sallah cikin wannan cocin tunda ba larura shi kuma daban. Ina fata an gane. Amma da larura, sallah cikin coci ba laifi ba ne.
Malam, ka saka kaya na mai hoton siyasa a gaba ko a baya, kai sallah, ya sallah kai?
Na'am. Ai hoto ba na siyasa ba, ko hoton paparoma ka sa kai sallah, sallar tana nan. Illar hoton kuma daban, amma sallar tana nan. Ba abin da ya shafi sallarka. Eh, ba abin da ya shafi sallarka.
Amma wannan yanzu zancen da kai, fatawan wani malamai ne?
Wanne?
Fatawan wani malamai ne Rigunan wanda yake jan sallah tana nan, amma kuma kai laifi.
Me din?
Fatawan wani malami ne?
Malaman sunna.
Na'am. Don
Ko kana da wata fatawa ce daban?
Wani mutane yanzu ya yi wannan abun ya yaɗa ya yi wai.
Malaman sunna ne.
To ai an ce fatawan shi kaza shi.
Ai ja, wato jan wando, wandonka ko riganka ya zama ƙasa da idon sawu ma, akwai malaman da suka ce sai fa idan ya zama dan takama, dan nuna isa kake yi, kake da zunubi. Amma an ba dan nuna isa ba ne, ko da yana da ƙasa da idon sawu, idan baya jan ƙasa, suka ce to ba laifi ba ne. Amma mafiya yawan malaman suna sun tafa kan cewa ya zama cewa kada ya zo ƙasa da idon sawu, kamar yadda wasu suka ce albabu wasi'. Ina fata an gane.
Malam.
Na'am.
Satin baya akwai wani tambaya da ina so in yi kuma ba ta. Mun je wani anguwa ne. Sai ga masallaci, a gaban masallacin makabarta ne. Sai bayan mun gama sallah, sai na tambayi wani abu, na ce masa yanzu akwai sallah ko babu a gaban mu?
Makabarta ne a gabanku, kabari ne.
Sai aka ce mun akwai gini a tsakaninka, ba abin da ke, amma a lokacin makabarta ba. Na sake mayarwa, amma akwai sallah ba.
Ka sa makabarta gaba kai sallah.
Sa makabarta a gaba, mun yi sallah, mun fita, mun je dama jana'iza ne. Da muka fita a masallacin, ashe da muka sa gawan a makabartan. To,
Makabarta wane? Babba na Gwange?
Na?
Na Gwange. Ba akwai yanzu a makabartan Gwange, ai akwai masallaci a waje.
Ni ma ta musu wa wannan.
Eh, ko ina ne dai. Ba daidai ba ne ka sanya makabarta a gaba kai sallah, ba a fuskantar kabari.
Ko da ginin ba kyau ai.
Ko da da ginin, ko da da ginin, ka samu waje waje inda ba za ka sa kabarin gaba ba. Yanzu ga makabartar Gwange, ai akwai masallaci a waje. To duk wanda ya sallah a wannan masallacin ya mai da sallarsa kawai. Sallar ɓatacciya ce, ba daidai ba ne. La tusallu, la tajlisu ala al-quburi wa la tusallu ilaiha. Annahu yadullu ala fasadil manhi anhu. Hani yana nunin cewa abin da idan ka aikata wannan abin, abin ɓatacce ne, bai halatta ba. Shi na makabarta daban ne. Hadisi na 808. An Qais bin Bishr at-Taghlibi qala, ya ce akhbarani abi, mahaifina ya ban labari, wa kana jalisan Ya zama abokin zama ne li Abi Darda, ga Abu Darda radiyallahu anhu. Qala, ya ce, qala kana rajulun bi Dimashq, akwai wani mutum namiji a garin ƙasar Dimashq. Rajulun, wani mutum, min ashabin nabi, daga abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuqalu lahu, ana ce mai sunansa Sahal bin Hanzaliya. Wa kana, ya kasance, rajulan, mutum ne, mutawahhidan, mai son kaɗaita. Kullum ya fi ya zauna shi kaɗai, ba wai don kin mutane ba ne, saboda tsabar ya yi amfani da lokacinsa ya ambaci Allah. Kallama yujalisun nasa, ba da safai yake zama da mutane ba, ba kasafai za a gan shi da mutane ba. In ka gan shi, innama huwa salatun, sai dai sallah. Fa iza faraga, idan ya gama sallah, fa innama huwa tasbihun wa takbirun, da faɗin subhanallah da faɗin Allahu akbar, wannan shine aikinsa. Hatta ya ya ahlahu, har ya zo gidansa. Kun ga ana akwai darussa, mutum ne mutawahhidan. Idan kaga cewa haɗuwa da jama'a, zama da jama'a ba alheri, ba a samun ƙaruwa, ko kuma ana cin nama mutane, ko ba ƙaruwa cikin wannan zama, to ka zama mutawahhidan, kana tasbihi subhanallah walhamdulillah, kana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ko kana karatun Qur'ani, ko kana tunanin lahira, ko wasu abubuwa da za su amfane ka. Amma mu yau rayuwar ba haka ba ne, upside down ne. Allah Allah muke mu je majalisa mu zauna, mu ba da labari, a ba mu labari, mu sha labarin duniya. Za ka yi awa 2 a majalisa, ba subhanallah, ba walhamdulillah, ba wallahu akbar, ba hasbi Allah wa ni'mal wakil, ba wala hawla wala quwwata illa billah, da cewa shugaban kasa yayi kaza, minista kaza yayi kaza, gwamna kaza yayi kaza, wannan ya duba waya, a shiga WhatsApp, a shiga Facebook, a shiga TikTok, a shiga wane ne real ko me kuke cewa, duk dai da hakan za a bata lokacin. Awa 2 mutum zai yi ba tasbihi a rayuwarka. Wani azkar na safe da yamma ba zai iya yi ba. Wani ya yi ƙoƙari kenan ya yi azkar na safe da yamma. Duk majalisa za ka je, ba inda za ga an yi shiru ana sauraron hadisi, a duk hira ake yi. Lokacin mu ya tafi a banza. Ka ribaci lokacinka. Sahabbai ɗaura ma kansu suke. Wani yanzu a kullum zai ce sai na yi tasbihi 1000, sai na yi takbiri 500, sai na yi la haula wala quwwata illa billahi azim adadi kaza. Sai su nemi wani abu wanda zai dan taimaka musu, irin na hannun nan wanda na zamani wanda ake kirge da shi. Wannan abu na kirge da dan yayi encouraging ɗinka ne. Duk da cewa wasu malamai suka ce kai da yatsanka, to amma magana mafi inganci, kamar yadda Sheikh Salih ibn Usaimin ya faɗa, ya ce in dai ba dan riya za ka yi ba, casbi ba laifi ba ne, dan abin taimakawa ne. Sai ka samu irin agogon nan irin na hannu wanda ake kawa daga Saudiya, kullum ka ɗaura wa kanka la haula kaza zan yi, tasbihi kaza zan yi, takbir kaza zan yi. Wallahi ba ƙaramin alheri na cikinsa ba. Ba dole sai lokaci ɗaya ba, a hannunka kana hira ko a majalisa ne, jim kaɗan kuma ka yi tasbihi, kana hira jim kaɗan ka yi tasbihi, ka yi abin nan. Kada ku rabu da ambatan Allah. Amma mu yau rayuwar mu gaba ɗaya ba haka ba ne. To ya kasance mutawahhidan, in ka gaji sallah, tasbihi, hatta ya ce ahlahu, har sai ya zo wa iyalinsa. A nan me aka gane? In dai a waje ne shi kaɗai, daga tasbihi sai sallah, yana zama da mutane amma baya yawan zama da su, sai dai in ya zo gida kuma. Me ka gane nan? Me ka karanta? Me ka karantu? Da wace irin fa'ida ka samu ana hatta ya ce ahlahu? Ko ni in faɗa?
In ya zo wajen iyalansa yana shagaltuwa da abin da yake nasu ba.
Yawwa, a nan abin da yake nuna mana, idan mutum duk ibadarka, duk sallaka, duk tasbihinka, duk karatun ƙur'aninka a waje, in ka zo ka shiga gida, ko da za ka yi ibada, zama da iyali, hutawa da su shi ma ibada ne. Ka ba su nasa hakkin. Kada ka ce a gidan ma kai daga nafila sai karatun Qur'ani, baka da lokacin ɗanka, baka da lokacin matarka. Wannan ba daidai ba ne. Kaga ka sa akwai irin wayannan mutane, in ka ganshi yana da lokacin matarsa, to lokacin akramakum la buƙata ta taso, jarababbe buƙata ta taso, a nan ne zai je wurin matarsa ya ringa lallaminta. Wannan ba daidai ba ne. Hatta ya ce ahlahu famar rabina, sai ya zo ya wuce kusa da mu, wa nahnu inda Abi Darda, mu dukkan mu muna zaune wurin Abu Darda. Fa qala lahu Abu Darda, sai Abu Darda ya ce masa, kalimatan tanfa'una wala tadurru, ka faɗa mana wata kalma man, wata nasiha wanda za ta amfane mu, ba za ta cutar da kai ba, ma'ana ba za ta cinye ma lokaci ba.
Bai ce kalimata ne ko kalimat ba, ya ce kalima. Muna bukatan ka bamu wata kalma saboda mun san ka kana son kaɗaituwa, kana son tasbihi da takbiri, kada mu ɗaura ma nauyi, kalma ɗaya kawai wadda za ta amfane mu, kuma wanda ba za ta cinye ma lokaci ba. Kala, sai ya ce musu, ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariya, ma'aikin Allah ya aika da mutane don su je su taimakon addini. Faqadimat ko faqadimat, sai ta juyo ta zo. Faja a rajul minhum, sai wani mutum daga cikin wayanda manzon Allah ya tura ya zo. Fajalasa fil majlis, sai ya zauna a majalisa, allazi yajlisu fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a majalisa da ma'aikin Allah yake zama. Wannan me yake nuna mana? Ya halatta ka zauna a inda malamin ka yake zama, ya tashi ya bar wajen. Ya halatta, ba haramun bane. Sai dai dan ladabi ne mutanen mu suke yi, idan aka wakilta su a matsayin limanci sai su bar wajen, ba za su tsaya akan buzun malamin su ba ko shimfiɗan malamin su, dan ladabi ne. Amma dan ka tsaya inda yake tsayuwa, ka zauna inda yake zama, ba kai laifi ba, saboda ba lokacin zamansa ba ne. Ina fata an gane. Yau in ka je ka zauna akan kujerar malamin ka da yake karatu, za a ce wannan shi ma so yake a ce shi ma shek ne ba, zargin ka za a yi, alhali ko ba laifi ba ne. To, faqala li rajulin ila janbihi, sai ya ce wani mutum wanda yake kusa da shi, law ra'aitana, da ka gan mu, hina altaqaina, lokacin da muka je yaki, nahnu wal adu, da mu da abokan adawa. Fa hamala fulanun, wani sai ya ɗauka yayi ƙoƙari, wa ta'ana, ya caki wane, ya soki wane da makami. Faƙala, sai wanda ya soki ɗan uwansa ɗin ya ce wa wanda ya soka abokin, ya ce wa abokin adawan, khusha minni, wannan kai ma ka ɗanɗana daga gare ni, ka riƙe, ka karɓa, ka samu rabanka. Wa anal gulamul ghifari, ni ne matashi wanda yake daga kabilar Gifar. Kaifa tara fi qawlihi, me kake gani cikin wannan maganar tashi, akwai ikhlasi ko babu? Qala, sai yace, ma arahu illa qad batala ajra, batala ajruhu, ni fa yadda nake gani gaba ɗaya lada da kisa sun rushe, saboda ai yayi riya. Fa qala, sai yace ko ha fa sami'a bi zalika akharu, sai wani ya ji wannan fatawar. Fa qala, sai yace, ma ara bi zalika ba'san, ni ina ganin ba laifi bane faɗin wannan, kamar encouragement ne. Fatanaza'a, sai suka yi musu, suka yi jayayya, hatta sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya ji jayayyar tasu. Faqala, sai manzon Allah ya ce, subhanallah, Allah ya tsarkaka, tsarkakawa ta tabbata ga Allah. La ba'asa, babu laifi, an yujara, a rubuta mai lada ranar tashin kiyama, ba laifi kuma wa yuhmada ai fi duniya, a yaba masa a na rayuwar duniya. Fara'aitu, sai yace sai naga Abu Darda surra, Abu Darda yana cikin farin ciki da jin wannan magana, bidhalika, da wannan, lima fihi minan naf'i ad-dunyawi wal ukhrawi, saboda mutumin nan da ya faɗi wannan ga ladar duniya, a ga yabawa na duniya, ga kuma ladar ranar tashin kiyama. Kenan faɗin wannan wani lokacin ba alfahari bane, ba gori bane, ba rashin ikhlasi bane. A'a, idan kai wani aikin alheri wani lokacin faɗansa ba laifi bane, don ba don riya kai ba. Haka nan mutum kana kyautata masa, kana kyautata mai, kawai wani lokaci sai ya zama yana buturce ma, to ba laifi bane ka ce ba ni ne na yi ma kaza ba, ba ni ne nake ma kaza ba. A goranta masa, ba gorantawa ne na rashin ikhlasi na riya ba. Haka nan aikin addini dan kayi, ba kowane lokaci ne aka hana ka magana ba, a'a, akwai lokacin da za ka yi. Kamar wannan malamai sun dogara da irin wa'annan, da irin wannan magana da sauran maganganu. Sai ya ce wa ja'ala yarfa'u ra'sahu ilaihi, Abu Darda sai ya kasance yana daga kansa zuwa gare shi, wa yaqulu, yana cewa, anta sami'ta zalika min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kai kaji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana da lada kuma a duniya ba yi da matsala. Fa yaqulu, mutumin yana cewa, na'am, haka din ne ko naji manzon Allah yana faɗa. Fa ma zala yu'idu alaihi, bai gushi ba yana maimaita masa, hatta inni, har fa ni, la aqulu, na kai in ce ma, saboda farin cikin Abu Darda da girmama hadisin manzon Allah, la yabrukanna ala rukbatayhi, kaman zai durkusa ne akan gwiwoyinsa. Wa qala, sai ya ce, famarra bina yawman akhar, sai mutumin nan mutawahhid kenan ya zo ya wuce kusa da mu wata rana. Fa qala lahu Abu Darda, Abu Darda ya ce masa, kalimatan tanfa'una, faɗa mana wata kalma wadda za ta amfane mu, wala tadurruka, ba za ta cutar da kai ba.
Qala, sai ya ce, qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, almunfiqu, wanda yake ciyarwa, alal khayli, ga dawakai, dawakan da suke yaƙi don Allah, ake yaƙi don Allah a kansu, a bayansu, kalbasit yadahu bis sadaqa, kamar wadda hannunsa kullum a shimfiɗe hannayensa suke yana mai sadaka. La yaqbiduha, baya ɗaura hannun nashi, baya kuntatawa, yana yawan sadaka. Kenan kaga wannan yana nufin wato ko da mota ce, duk wani abin hawa, ka zuba mai, ka sa a gyara, ka yi kaza, ka yi kaza, motar da za a je a taimaki addini, to kullum kana cikin sadaka ne, duk wani abu. Summa marra bina, har yanzu ba mu zo mahallin shahidin babin ba fa. Sai ya zo ya wuce akhar yawman akhar, wata rana, fa qala lahu Abu Darda, Abu Darda ya ce masa, ko ba shi, kalimatan tanfa'una wala tadurruk. Mun dai fassara, ba sai mun maimaita ba. Qala, sai ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni'mar rajulu, ma dalla ga wannan namijin mai suna Khuraimul Asadi, sunansa Khuraimul Asadi, mutum ne na ƙwarai, ma dalla da gare shi. Laula, in ba dan tulu jummatihi, in ba dan tsawon gashinsa ba, tulul jumma, jumma gashi, gashinsa ya faɗo har kafaɗa kamar mace, har yana taɓa kafaɗa gaba ɗaya, ya sauko ƙasa sosai. Wa isbalu izarihi, in ba dan yana jan wandonsa a ƙasa ba. Fa balaga zalika Khuraiman, sai wannan labarin ya isan ma Khuraim. Fa ajjala, sai ya yi gaggawa. Fa akhaza, sai ya je ya aske, ya yanke shafratan. Fa akhadha shafratan, sai ya je ya ɗau wuka. Idan aka ce shafra, wuka. Fa qata'a biha, sai ya yanke da wannan wukan, jummatahu, gashin da ya faɗo ma bayansa, ila uzunaihi, ya mayar da gashin nan ya zo daidai da kunnuwansa biyu. Ai gashin namiji har suka zubu suka zo daidai da kunnuwa, ai yayi ma ado ne. Amma ya zo ya faɗa har kafaɗa, ya koma daga me? Na? A a a a a ya koma ɗan daudu kuma? A a yawwa, ya koma me?
Israf kenan. Israf mana.
Israf ɗin me? Gashi siyansa ake ne? Balle ka ce ana israfi? Siyan gashi ake? To. Nduri wono, ndu wono, ndu guzu. To, da Hausa muke karatun ai. Kai baka iya Hausa ba ne? Kadan kadan. Mai daɗi ko har da mara daɗi? Kana ji? To, wannan yana nunin cewa kai namiji gashinka ba a so ya zo ya zubu ƙasa har ya taɓa kafaɗa kamar mace, ya zo daidai iya kunne ko ƙarshen kunnenka in ma ya zo. To balle ma mu ina muke da wannan gashin tukun? In ma akwai, sai dai ya ringa tsira kaman iri, ba dai ya zubu ƙasa ba. Yanzu duk yadda za ka tara gashi, sai dai ka kawai gashin yana faɗi ne, amma ba ya sauko ƙasa ba. Sai dai ka sa mai ka gyara shi, ko ba haka ba? To matan mu ma ya suka ƙare, balle mazan. Yanzu yawancin mace ma ka samu wanda gashinta ya zo ƙasa da wuya, kafaɗa, ai kaɗan ne. Yawancinsu ba gashi, ba su da gashi wallahi. Ai wannan ɗan kwali da suke ɗaura rufin asiri ne gare su, ba shi yasa suke sa a cuci maza ba. Za a ga mace bayan nan a cuci maza an sa don a nuna gashi, kuma wannan an koyo ne daga Dubai. Yan matan Larabawan nan za a ga gashinsu saboda yawansa za su ɗaure, su ɗaure, su ɗaure, su naɗe. Idan suka sa himar ɗin ko abin nan ɗin, sai a ga gashin nan a baya haka yayi sama tudu. To su matanmu sai suka ga cewa su ba su da wannan. Duk mayamayan duniya sun shafa, gashin ya ƙi tsirowa. Ya ƙi tsiro, duk mayamayan duniya wallahi sun shafa, gashin ya ƙi tsirowa. Kawai suka ce bari mu sa a cuci maza kawai. Ka aka sa aka ɗaura, sai ga mace duk haka a cuci maza, amma ko ba gashin ta ba ne. Kamar mace ce wadda take bleaching ai. Ai mace tana bleaching, ta fita, ta tashi daga mace, ta koma dabba. Na'am.
A cuci wawa dai.
Eh?
Shi namiji ma ya san ba gashi ba, ya yi wauta.
Eh, shine ai to a cuci, to amma in an ce a cuci maza, Wawayen mazaje kenan. Yawwa, wawayen mazaje kenan.
Namiji zai sha'awa.
Zai sha'awan me? Sha'awan abu ba gashi ba. A yanzu mace in ta yi bleaching, mace in ta yi bleaching, in ta yi bleaching, me hikima, me kyau cikin wannan bleaching? Kai ka san cewa wannan hasken nata na bleaching ne, wallahi ba abin burgewa. Mace ta kawo gashi ta sa gashin roba, me abin burgewa ciki? Abin ba sharrin shaidan ne. Shi yasa za ga matan Larabawa na masu karanta labarai gidajen talabijin, za a gansu ba su haƙura da gashin da Allah ya ba su ba, dukkan su gashin roba suke sawa. In dai ba ta rufe kanta suna karatu, to suna karanta labarai, gashin roba suke sawa yawanci. To a gyara gashi dai, a gyara gashi. Ba laifi ba ne ka bar gashi, amma ka kula da gashinka, ka ringa sa mai, ka ringa kumin ɗin gashinka. Amma kai ka bar gashi shi kaman gero, tsohon gero haka nan dai, ba kum, ba a sa mai. Idan ka zo kusa da mutane karni, da an ganka ba hula, wani ma razana zai ce wayo Allah, ya gudu ya baka. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ma'aikin Allah ya hana, ya tsawatar wani, ya tsawatar wani. To shine ya ce fa balaga zali a shikenan, faqata biha jummatahu, ya yanke gashinsa, ila uzune, zuwa idanun, zuwa kunnuwansa. Wa rafa izarahu, ya daga wandansa, izarinsa, ila an safi saƙaihi, zuwa ga rabin wato kwabrinsa na mustahabi. Za mu yi karasa wannan ba na minti 2 nan. Summa marra bina yawman akhar fa qala lahu Abu Darda, ya sake wucewa wata rana, sai Abu Darda ya ce kalimatan tanfa'una wala tadurru. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aikin Allah ya kula yana cewa innakum qadimuna ala ikhwanikum, ku bayan kun gama yaƙi ko kun dawo daga tafiya, za ku je ku fuskanci 'yan uwanku ne, 'yan uwanku musulmi. Fa aslihu rihalakum, ku gyara ababen hawanku. Wa aslihu libasakum, ku ƙawata suturanku. Kada ka je garin mutane ko cikin jama'a kana sanye da tsumma ko ba fasali. Shi yasa za ga mutane idan za su je ɗaurin aure za su sha ado, za su shiga cikin jama'a za su sha ado. Ana son haka. Hatta takunu, har ku zama, ka annakum, ku ɗin, kaman shammatan fin nasi, kaman mutane ne ma'ana bayyanannu a bainar jama'a. Ana ganin ku an san cewa mutane ne kammalallu ne. Ba a so ka shiga cikin jama'a da tsumma, ka ɗau ado, ka yi wanka, ka sa tabaranka, ka sa zobenka, ka duk abin da za ka ɗauka na ado ka shiga cikin jama'a. Wannan shine tawadu'i. Fa inna Allah, domin Allah, ku sani fa, duk da cewa an ce ku ɗau ado, la yuhibbu, baya son alfuhsha, duk wani abu wanda yake na saban Allah ne, alfahsha. Wala tafahusha, baya son wanda yake wato alfahsha, baya son alfahsha, baya son abin da zai encourage din alfahsha, musamman ma mutumin da zai tsaya yayi aikin alfahsha. Rawahu Abu Dauda da Imam Ahmad, amma wa da'afahu al-Albani fi Sahihil Jami'. Albani ya da'afa shi cikin Sahihul Jami'. Anan ma ya ce bi sanadin hasanin illa Qais bin Bishr fakhtalafu fi tawthiqihi wa tad'ifihi, sun yi saɓani wurin wasaka shi da kuma da'afa shi. Wa qad rawa lahu Muslim, Muslim ya karbo masa. Na'am.
Kenan Khuraim ɗin nan a nan, tun da ya ce ni'mar rajul Khuraim ɗin nan, kenan shi Khuraim ɗin ya yi isbali ne ba?
Ya yi isbali ƙwarai da gaske, ba makayal, ya yi isbali ne. Eh, ya yi isbali, ya yi isbali. Har yanzu muna da lokaci ai. Hadisi na 809, wa an Abi Sa'id al-Khudri, ai da ɗazun minti haka suka ce, a inda lokaci za ka sun tashi sun tsaya. An Abi Sa'id al-Khudri, kai ba kyamara hannunka ma kuma zaka ci. Radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, izratul muslimi, wando izari na musulmi, ila nisfi saqi, zuwa ga rabin kwabri, mustahabi, wala haraja, ba laifi, aw la junaha, babu aibi, ba laifi, fima bainahu wa bainal ka'baini, tsakanin wato tsakanin idan sawu da kuma bainahu da saki din da kuma bainal ka'baini, idan sawu guda biyu, kada ya zo ƙasa da shi. Ma kana asfala min al-ka'baini, abin da ya zama ƙasa da idan sawu guda biyu, fa huwa fin nari, shi yana cikin wuta. Wa man jarra izarahu, duk wanda ya ja wandansa, izarinsa, bataran, dan girman kai, dan takama, lam yanzurillahu ilaihi, Allah ba zai masa ganin rahama ba ranar tashin kiyama. Rawahu Abu Dawud bi sinadin sahihin.
Hakanan Malik, hakanan Imam Ahmad da Ibn Majah da Abu Dawud da Tayalisi da Ibn Abi Shayba da Ibn Hibban da Imam Al-Baihaqi rahimahumullahu jami'an. Za mu tsaya nan ko da shaura saura minti nawa? Ba minti 55 'yan kyamara suke ya wuce. To za mu dakata a nan sai sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya ba mu ladansa. Akwai wani hadisi man jarra sau ba khuyala na wanda har Ummu Salma take cewa fa kaifa tasna unnisa bi zuyulihinna. Ana yawan yi masa fassara daban ba irin fassarar da aka sani ba, amma mun zo za ku ji me ake nufi da wannan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.